Ci gaban labarin Silar Mahaifi kashi na 4. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan shirin namu da yake zuwar muku a Hausan Novel Flix. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya.
Ba komai ba ne face wani mugun maganin bacci da Salma ta siyo suke son yin amfani da shi a wani gara da suke son damfara. Balla ta yi ta sanya a kwaf ɗin da ta haɗa masa ti, ta gauraya tare da ƙara siga da madara da duk wani nau'i na kayan haɗi, ta ɗauko ta fito, ta nufo ɗakin tana ta zuba murmushi tana cewa, ni kam ina so ina jin tsoro, amma ya zan yi tunda ka cika alƙawari, dole kai ma na cika maka alƙawari. Dariya ya kwashe da ita ya ce, shi yasa nake jin daɗin harka da ku, kun san muhimmancin alƙawari. Da haka ta tura masa ti ɗin, sakaran ya ɗaga ya fara sha yana yagar naman kazar da ta ɗumama musu tare da wani lafiyayyen bired. Yanda ya saki jiki yake tafa cikinsa da abincin ya ba ta farin ciki, ta san ta kuɓuta ta gama. Bayan sun gama break ɗin ne ta shige jikinsa ta fara lalubarsa. Cikin ƙissa irin ta mace ta ce, Prof, yau duri zai gogu da babbar, ni kan ban san ana samun irin ta ba, gashi har wani lanƙwasa ta. Shi kuwa wata kasala ya ji ta fara saukar masa, yana shafa nononta zuwa mararta yana lumshe idonsa. Can ta miƙe ta zauna sosai a cinyarsa, ta sa masa ɗinta a hannunsa yana murzawa yana hamma, ita kuwa sai faɗuwar gaba take gani take kamar maganin ba zai aiki ba. Can ta ga ya narke a jikinta ya ce, babe, bacci bacci nake ji, mu kwanta ma ya anjima. Yana faɗin haka ya ɓingire a jikinta, numfashinta har ɗaukewa saboda nauyi da wahala, da ƙyar ta samu ta ture shi tana haɗa zufa. Ta miƙe ta buɗe lokar da ya sa takardar, ta ɗauko ta zuba masa idanu tana murmushi. Gashi nan original kuwa, ta rungume tare da matsawa ta sa shi a jakarta tana jin wani nishaɗi. Ta ɗauki jakarta za ta fice, ta ji Salma ta ce, ina zaki? Sai da gabanta ya faɗi ta juyo suka yi idanu huɗu, ta ce, tabbas za ki ci abinci da bariki, ko da yake dama Hausawa sun ce ɗan na gada ya fi ɗan na koya, ni ma dole na miƙe na biki, tunda dai ilahi ya sa mugun kwartan banzan bai san inda gidajenmu yake ba, bari ya nemo mu. Da sauri suka fice suka bar shi sheme sai jan rago yake. Suna fita suka hau a daidaita suka kalli juna suka tuntsire da dariya tare da tafawa. Salma ta ce, kin tsorata, ban yi zaton basirarki ta kai haka ba. Wato Safiya, ina jin kamar kar ki tafi ki bari na yi rashin aminiya. Murmushi ta yi ta ce, duk da ban san me zan je na yi a can ɗin ba, amma fa ba na jin zan yi dogon zango. Tabbas zan nuna musu cin caca ba albarka. Idan suka yi wasa, ɗan hakin da ka raina zan zame musu. Sai da suka je gidan su Safiya, Kumba na ƙofar ɗaki da murhun gawayinta tana sakin ɗan wake, ta gansu sun shigo ta saki baki tare da kama haɓa. Safiya ta yi dariya ta ce, Kumbo, kin yi mamakin ganin mu a kwana ɗaya ko? Wato ai tafiyar ce ta yi riba. Ni dama ba son ta nake yi ba, kuma na yi sa aka cire tim ɗinmu sakamakon laifin da muka yi wa shugaban tafiya. Ajiyar zuciya Kumba ta yi ta ce, ni kan ban yi baƙin ciki ba ‘yatu. Gare da hakan ma ta faru, dama ban da dai salon watsewa ta bature, a ɗebi balagaggun mata irin ku da balagaggun samari a ce za a wani tafi yawon shaƙatawa, ai kuwa za a shaƙato ɓarna. Kallon juna suka yi, Salma ta ce, ai mu ma Kumbo baki ji farin cikin da muka yi ba. Abin tausayi ita kam Kumbo ta ninku a baibai, nan ta zuba musu ɗan waken suka ɗauka suka zauna suka fara ci. Sai ga bafunan fargan fargan ya ɗauko tsaye yana ganin Safiya ya ce, kutumar uba, can ina nan sake da leɓe, kin tafi zaki nemo min na shan sigari, kawai sai na ganki a gida. Safiya ba ta yi magana ba saboda takaici, sai Salma ta ce, ai akasi aka samu wafi, ga dai wannan ka tauna goro. Washe baki ya ce, Allah ya ƙaro kasuwa ‘yar nan. Haka nake so, ke kam da alama kin fi wannan koɗaɗɗiyar ƙawar taki kasuwa. Ya faɗa yana nuna Safiya da hankalinta ke kan kwanan ɗan wakenta. Kwafa Bafiye ya ce, ja'ira ‘yar nemawa kai tsiya, zan je gurin malam na gangare na karɓo miki maganin farin jini, saboda ba zan rinƙa ciyar da gaibu ba, kuma wallahi kin ji na faɗa miki, kar na ji kar na gani. Ita dai bata ɗago ta dube shi ba, saboda ta san ba kunya, ware ƙwanji yake ya ce zai yi duka abin da bai taka kara ya karya ba. Fitarsa ce ta sa Salma cewa, kai wato Baffi Allah ya ɗora masa mugun son kuɗi. Ni ban san yaushe zai fahimci inda rayuwa ta sa gaba ba.
Kumba ce ta taɓa baki ta ce, irin tasa fahimtar kenan. Tashi Salma ta tana duban Safiya ta ce, mi waya kafin ki tafi, ni ma zan je Zuru gurin kakata, na kwana biyu ban ganta ba. Miƙewa Safiya ta ta ɗan taka mata sannan ta dawo gida ta kwanta du a gajiye take. Bata jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta, ta ji an daka mata duka, hakan ne ya sa ta miƙewa zumbur. Ganin Bafi ya sa ta saita nutsuwarta ta dube shi ta ce, an Bafi? Murmushi ya ce, ai yau ba za ki ƙara kwanan Kano ba, sai ki tashi ki je, dama an yi sa'a ya shigo Kano. Ina kiransa ya ce zai zo, to ya zo. Duk yanda ta cire wa kanta damuwa a kan tafiyar sai da ta ji wani gumi haɗi da faɗuwar gaba sun bijiro mata ta ce, Bafi. Hannu ya kai zai mauje bakinta, ta yi saurin durowa a gadon ya fara sababi yana cewa, banza sakarya wacce bata san darajar kanta ba. Yau dai tafiya Fatakwal babu fashi, in dai ni ne na haife ki baki kika haife ni. Yana maganar yana figar hannunta har zuwa ƙofar gida. Wata arniyar mota ta gani a fake a ƙofar rusasshen gidan ƙasar tasu. Babu kowa a wajen motar, gashi gilas ɗinta baƙi ne sosai, ba ta ganin kowa. Bafi ya sa hannu ya ɓalle murfin motar ya danna ta ciki ya mayar ya rufe yana cewa, yawwa yawwa yallaɓai ga ta nan, ₦2 miliyan kawai za ka ciko. Sai yanzu Safiya ta ɗago manyan idanuwanta da suka yi ja saboda bacci ta sauke shi akan mutumin da ke zaune a cikin motar. Abin takaici ko kallon tsiya Bafi bai samu ba, sai ƙara da ta ji na wayar Bafi, ya kuwa durƙushe yana godiya cewa yake haihuwa ta yi rana. Bari na je na saki matar can, sabon aure zan yi, Deli zan aure mu ci duniyar mu da tsinki. Ita dai so take ta ga fuskar wannan mai ƙoƙarin da ya ba wa iskanci tambarin gaba har yake lale maƙudan kuɗaɗe yake badawa kawai don ya yi hayar mace. A wani mugun sukwane ya ja motar. Safiya na kallon Kumbo ta windo sai dai ita ba ta ganinta. Ganin yadda Kumbo ke matsar hawaye ya sa zuciyar Safiya karyewa. Ita ma kukan ya ƙwace mata, ta kuwa rushe da kuka lokacin da motar ta sulali titi babu wata tangarɗa, ga sanyin AC yana ratsa ruhin Safiya. Wani marayan kuka mai sauti ta saki cikin muryar da bata san za ta zo a wannan yanayin ba ta ce, Allah, wannan wace irin ƙazamar rayuwa ce. Ke ba na son surutu, ta ji wata murya mai amo ta furta duk da bata kalli fuskar mai maganar ba, amma muryarsa ta tsorata ta, ta kaɗa hantar cikinta. Sai yanzu ta lura da ba normal kaya ne a jikinsa ba, uniform ne farare da bata san na meye ba. Sun yi tafiya mai nisan gaske daga unguwarsu kafin su shiga barak na sojoji. Ita dai Safiya tana kallon ikon Allah, duk inda suka bi darewa ake ana ba su hanya har suka isa wani fitaccen gida a cikin bariki. Ya yi hon, wani ƙaton soja ya zo ya buɗe masa. Ya shiga ya fakin a parking space, wani sojan ya zo ya buɗe masa ya fito. Sojoji guda huɗu suka ƙame tare da sara musu. Ya yi gaba abinsa yana gyara agogonsa tare da cewa, akwai wani kaya a motar nan, ku shigo da ita ciki. Da haka suka buɗe wa Safiya murfi ta fito cikin raina kai tana bin gidan da kallo. Tsawa wani cikin sojojin ya buga mata, nan take ta shiga taitayinta ta tattaro nutsuwar dole ta bi bayan wanda ya ce mata, oya go, oga na jiranka da babanka. A kasalance ta bi shi suka shiga ciki wani ƙawataccen falo da babu komai a cikinsa sai shimfiɗaɗɗun kilisai irin na gidan sarauta da manyan tumatumai, gefe ga talabijin nan tana ta aiki ita kaɗai. Can ta hange shi a tsaye jikin wani babban madubi yana taje gemunsa, ta zuba masa idanu ta cikin madubin. Cikin tsoro irin na masifar kwarjininsa take ƙare masa kallo. Kyakkyawa son kowa duk da cewa baƙi ne irin baƙin nan irin na Black American su ma waɗanda suka jiƙu da hutu. Dogo ne amma ba irin tsayin nan mai lanƙwasar da mutum ba. Yana da faɗi da dirarren jiki. Shi ba za ka ce masa kakkaura can ba, amma ya fita sahun sirara sosai. Ta cikin madubin shi ma yake ƙare mata kallo, ya jima yana kallonta kafin ya ɗauki idanunsa daga kanta ya ce, ki zaɓi ɗaki ɗaya a cikin ɗakunan da ke nan, ki shiga ki yi wanka ki yi abin da ya kawo ki. Cikin rashin fahimta ta ce, me ya kawo ni? Kafin ta rufe bakinta ya juyo, sai ta ji wani dam a zuciyarta da ta ga ya nufo ta ya tsaya a gabanta, ya sa hannu ya ɗago fuskarta. Fuskar nan kamar hadari ya gangamo ya ce, ba a tambaya ta akan umarnin da ne, idan kika jira ma da kaina zan yi miki bayanin komai. Kawai ki yi abin da aka sanya ki.
Sakar mata fuska ya ta saki ajiyar zuciya tare da kai hannu ta shafa inda ya riƙe da yatsunsa. Alamu sun nuna ba wani riƙon gaske ya yi mata ba, amma tabbas ita ta ji riƙon a jikinta. Hakan ne ya sa babu gardama babu musu ta nufi ɗaki mafi kusa da ita ta buɗe ta tsaya tana ƙarewa ɗakin kallo. Can ta ja ajiyar zuciya ta ce, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da yake ware wasu sashi cikin bayinsa ya yalwata su da arziki da jin daɗin duniya ba don ya fi son su akan waɗanda bai baiwa wannan baiwar ba, sai don jaraba imaninsu. Tunanin inda za ta nemo bayin ta tsayaye can ta hango wata ƙofa a jikin bango a manne. Ta nufe ta ta buɗe ta ƙara narkewa wajen kallon bayin can ta shiga. Duk ta zuba ƙauyenci bakin gwargwadon iko, ita kanta bayan ta gama ta fito sai da ta rinƙa yi ma kanta dariya. Ta shirya ta mayar da kayanta ta koma ta zauna, can ta ji ana taɓa ƙofar. Ta miƙe, ba sabonta ba ne sa hijab, hakan ya ba ta damar buɗewa. Wata dattijuwar mata ta gani ta dube ta duba na nutsuwa ta ce, "Oga ya ce mu je na nuna miki aikinki." Cike da mamaki Safiya ta ce, "Wai wani irin aiki ne?" Murmushi dattijuwar ta yi ta ce, "To ‘yar nan, ke da za ki je ki gani, ai gani ya kori ji." Taɓa baki ta yi ta koma ta ɗauko ɗan kwalinta ta rufe sumarta ta buzayen asali ta bi bayan tsohuwar suna tafe har suka fita daga falon suka nufi wani ɓangare na gidan. Tun daga nesa ƙirjin Safiya ke lugudan dakan taɓare saboda wani gurnani da ta rinƙa ji yana kusantar su. Suna ƙara gaba gurnanin yana ƙara kusantar su har suka isa wata ƙofa da alama ta bayyana ta nuna daga ciki gurnanin yake fitowa. Wasu mazan sojoji ne tsaye a bakin ƙofar suna ganin su suka yo kansu da idanu. Dattijuwar ta shiga hankalinta ta ce, "Sannun ku ogaye, dama babban oga Hisham ne ya ce na rako wannan baƙuwar ɓangaren karnuka, za ta ringa kula da jariran da mamansu ta mutu tana ba su madara, sannan za ta ringa kula da ɗakin tana share shi kullum safe da yamma." Da sauri ta dafa ƙirji ta ce, "Iye ni?" Dukkan sojan da ke gurin sai da ya kalle ta suka kuwa bushe da dariya har da masu riƙe ciki. Wani cikinsu ya ce, "Aikin bariki tilas ne, in ba ki yi ba ubanki ya yi yarinya, dole ki yi rainon 'ya'yan karnuka, idan kuma kin ƙi jikinki ya faɗa miki." Binsu ta rinƙa yi da kallo daga masu bindiga a hannu sai masu bulala a hannu. Ta san ta shigo gidan tara, Allah ne kawai zai fitar da ita, ba tsiwa ko rashin kunyarta ba. Wannan ta sa ta kwantar da kai irin na wanda ya rasa mafita, amma hakan bai hana idanunta cikowa da wasu masifaffun hawaye ba. Yau garin kwashe-kwashen bufi ya kawo ta inda rayuwarta za ta gutsire. Duk wanda ya kwana da saninta ya san ita Allah ya jarabce ta da masifar tsoron kare. Ƙwaya ɗaya ma gigita duniyar ta yake, bare karnuka da bata san adadinsu ba. Rashin mafita ne ya sa ta wannan tunanin, can ta ji an daka mata wata tsawa da ta sanya hanjin cikinta kaɗawa. Ta zabura za ta runtuma da gudu ta ji hannunta gam cikin na wani. Ta ɗago ta dubi mai riƙon, wani soja ne gabjeji. Ƙirarsa ma kaɗai ta isa ta sa ta shiga hayyacinta, bare kuma yanda ya kafe ta da manyan jajayen idanunsa masu kama da horo. Ai bata san sanda ta zube a ƙasa ba cikin kuka mai tada hankalin mai imani ta ce, "Wallahi Allah ba zan iya rayuwa da karnuka ba, ina jin tsoronsu." Dariya suka kuma kwashewa da ita, sannan wani cikinsu da bai cika dariya ba tunda ta zo yake kallon ta ya ce, "Solo, ka gabatar da ita gare su ta fara aikinta. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da za su yi miki in dai an gabatar da ke yanda ya kamata." Da wannan Solo ya kama hannunta suka isa jikin tagar suna leƙawa. Ta ja baya, karnuka ne sun kusa 20, sai gefe ga wasu jarirai nan guda huɗu. Kuma dukkan karnukan ba zubin ƙasar nan ba ne. Wani hawaye ne haɗe da fitsari ya zubo mata ta ce, "Inna lillahi, kun ba ashe ba hayata ya bayar ba, makasata ya kawo ni, wallahi ina jin tsoron su, ba zan iya shiga fargar karnukan nan ba, dube su kamar zakuna." Tsawa mutumin da zai gabatar da ita ga karnukan ya daka mata wanda ta sa ta shiga nutsuwarta. Ya fara buɗe ƙofar ya sa ƙafa ya shiga yana riƙe da hannunta. Ta rintsa idonta tana kuka tana ihu, jikinta na ɓari, faɗi take, "Allah na tuba, ka yafe min zunubaina, na san ma mutuwa ta zo shi kenan, na gama na lalace. Wallahi babba da wannan aikin gwanda zama da maƙiya abokan gaban rayuwata, gara tallan gindi a danja sai mai so zai siya ya bani kuɗina."
Bata san me mutumin yake cewa karnukan ba sai da ta ji ya fusgi hannunta da ƙarfi, hakan ne ya sa ta buɗe idonta. Ta ga duk sun kwanta alamun biyayya, haka ya rinƙa janta har ƙarshen ɗakin inda jariran suke. Ya ɗauki guda ya yi kissing nashi ya sauke, haka sai da ya yi ma dukkan huɗun, sannan ya nufi wani ɗaki ya buɗe suka shiga. Gwangwanayen madara ne sun fi gaban ƙirgawa, sai wasu magunguna. Haka wannan sojin ya rinƙa yi mata bayani, tana kaɗa kai a ranta tana cewa, a'a wallahi ba zan yi bautar banza ba. Ko ba komai na sha madara don ni ba gantali na zo duniya ba. Kin fahimta, mutumin ya faɗa. Ta yi saurin kallonsa ta ce, magana kake? Ji ya yi kamar ya kifa mata mari ya ce, ina miki bayani kina min hauka, duk abin da kika saɓa ƙa'idarsa ba na gurin sanda oga zai ci ubanki. Shiga ta yi nutsuwarta saboda da gaske ba ta ga alamun imani cikin lamarin ogan nasu ba. To mutumin da zai haɗa ka da bautar karnuka ai ya yi nesa da imanin gaske. Yana mata bayani tana kaɗa kai har ya gama ya taya ta haɗa wa jariran karnukan madara da kansa. Ya taimaka mata ta rinƙa basu. Sai da suka ƙoshi sannan ya nuna mata yadda za ta share gurin. Bayan duk ya fitar da karnukan suka gyara gudun har da mopping. Abin dariya har bayi ne da su da toilet, shi ma ya wanke shi za ka yi kullum. Hausawa sun ce inda rai da idanu ba ka gaji da gani ba. Haka ne kuwa ta faru, duk yawan karnukan nan kowa gurin abincinsa daban. Ranar haka ta yi ni ƙwayar ruhinta a farce tana aikin, wannan soja na nuna mata sai 5 sannan ya dube ta ya ce, lokacin tashi yayi, ke ma kina iya tafiya, akwai wanda zai yi dutin dare, amma me sunanki? Cikin tausayawa rayuwa ta ce, Safiya. Jinjina kai ya ce, good, ni kuma Nura, ina aiki a ƙarƙashin mai gidan ne, babban sojan ƙasa ne. Ina son kafin na bar gidan nan na faɗa miki manyan sharuɗan oga. Safiya, Sham ba shi da daɗin zama, muskili ne kuma ɗan wulaƙanci ne na ƙin ƙarawa, ko da yake ba laifinsa ba ne. Kin san ɗabi'a na so take yi, sannan ina so ki san wani abu guda ɗaya. Oga yana da neman matan bala'i, sai kin bi sannu don tsira da mutuncinki. Ko da yake ya samu shaidar baya neman duk wadda take ƙarƙashinsa, amma dai ki kiyaye kanki, don irin waɗannan mutanen ba a raba su da ciwukan nan na zamani marasa magani. Godiya ta yi masa sosai, ta ji daɗin yadda ya tsaya ya yi mata bayani, ita duk gidan ma shi ne ta ga ya yi kama da na kirki. Haka ya raka ta har ɓangaren masu aikin gidan, inda aka ware mata ɗakin ta guda. Ya ɗauko wata ƙatuwar jaka ya ce, a tsarin gidan nan ba a sa wa oga manyan kaya a tsakar gida. Ga kaya nan ya bayar ya ce a siyo miki. Yauwa, sai abu na gaba, in ya dawo ki yi kamar yadda kika ga kowa da ke gurin ya yi masa. Jinjina kai ta yi, ta yi masa godiya mai tarin yawa, sannan ta ɗauki kayan ninki guda ta shiga da su ciki. Ita kanta ƙyanƙyamin kanta take ji, ba ta tsaya buɗe kayan ba, ta yi bayi ta kunna showa ta wanke kanta da wani sabulu mai ƙamshi. Bayan ta gama ta ɗauro tawul ta zo ta buɗe kayan ta ɗauki wata rigar bacci ba ta fi iya gwiwa ba ta sa ta jere kayan a wardrobe ta yi sallolinta. Ta kwanta har baccin gajiya ya fara ɗaukar ta, ta ji ana taɓa ƙofarta ta miƙe. Jikinta a mace tana miƙa ta buɗe cikin mayan bacci tana cewa, wai waye a daren nan? Don Allah ba a bar mutum ya huta da rana ba, daren ma ba za. Maganar ce ta sarƙe lokacin da ta ga wanda ke tsaye gabanta. Ta ja baya da sauri tare da cewa, wayyo Allah, mala'ikan ɗaukar rai. Ganin ya tako ya shigo ɗakin ya aje wata leda a hannunsa ya zuba mata idanu ne ya sa ta saurin ya yi duvet ta rufe jikinta. Ya taɓa baki tare da juyawa ya fice yana cewa, ina da buƙatar kofi, idan baki iya dafawa ba ki je Hajara ta koya miki. Kada ya wuce 15 minutes. Bin bayansa ta yi da kallo har ta daina hangensa, can ta taɓa baki ta ce, ina da buƙatar kofi, idan baki iya ba ki je Hajara ta koya miki. Kada ya wuce 15 minutes. Ta faɗa tana kwaikwayon maganarsa tare da hararar inda ya bi ta ce, kowa da abin da ya gada, kai ka ji izza da muskilanci. Ni kuma na gaji yaudara da bariki, mu zuba mu gani zan yi maka kwanton ɓauna. Yaro ai aikin na fito yi, ba dai ka yarda ka karɓi hayata ba. Ta faɗa tana yin ƙwafa ta ɗauki hijab ɗin da ta gani cikin kayan ta sa ta fito ta nufi ɗakin Hajara ta ƙwanƙwasa. Dattijuwar ta fito ta ce, lafiya dai ko ‘yar nan? Kawar da kai gefe ta yi ta ce, mai gidan ne wai zai sha kofi. Ni ban san meye kofi ɗin ba. Murmushi Hajara ta yi ta ce, mu je ki ga meye kofi. Ya ce ki bar ɓangaren nan ma ki koma babban ɓangare, akwai abubuwan da za ki yi masa. Amma ban yi miki sha'awa ba saboda lamarin Hisham ya gawurta. Ban san me ya hana shi aure ba.
Sai neman matan bala'i. Ina jiye miki tsoron faɗawa tarkonsa, don na ga abubuwa da yawa da in dai ya gani to Allah ne kawai zai kuɓutar da ke. Masu sauraro, za mu dakata a nan cikin shirinmu na yau. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mu haɗa shirinmu na gaba, masu saurare.